ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzala mai tsira da mucin Allah ya ce, man qala, wanda ya ce, ya'ani idza kharaja min baitihi, yana nufin idan ya tashi fita daga gida ya ce bismillahi tawakkaltu ala Allah, da sunan Ubangiji na dogara ga Allah, na fawwala lamarina ga Allah, ina neman taimakon Allah da ɗora na akan dukkan wani makhluki ko abin da nake so. Wala haula wala quwwata illa billah. Wato la haula, babu wata dabara wajen barin saɓon Allah illa bi ismatillahi, sai da kariyar Ubangiji. Wanda duk kaga bai sabo ba to Allah ne ya kare shi. Wala quwwata, babu ƙarfi wajen bin Allah, mutum sai samu dama ya je ya alola, ya tashi yi sallah, ya samu dama ya azumi, bai isa ba dan wai lafiyarsa kalau ba zai iya ba. Billahi billahi sai da taimakon Ubangiji. To an ce Annabi alaihi salamu shi ya fassara la haula wala quwwata da wannan, cewa babu dabara an ma'asiyatillahi, gabaran saban Allah, illa bi ismatillahi, sai da kariyar Ubangiji. Sannan wala quwwata fi da'atillahi illa bi i'anatillahi aw bi ma'unatillah. Ba za ka iya bin Allah ba saboda kana da ƙarfi ko lafiya sai da taimakonsa. An ce biyun aka faɗa saboda su ne suka fi komai muhimmanci. Saɓo yinsa illa ce da kuma kasarawa, ɗa'a alheri ne da kuma ɗaukaka daraja. Yin saɓo yana hana mutum samun taimakon Allah, yin ɗa'a yana sa mutum samu taimakon Allah. To sai aka ɗauko saɓon cewa a bashi, kuma aka ɗauko ɗa'ar a yi ta. To an faɗi wa'annan biyun ne don su haɗe dukkan wani abu da mutum yake so. In wani abu kake so za ka yi, shi ma ba zai yiwu ba sai la haula wala quwwata illa billah. In musifa ce ba za ta karu ba sai Allah. Wani alheri kake so ba zai samu ba sai Allah. Malik ibn Hubaira radiyallahu anhu an taba ɗauke masa ɗa a Madina. Sai mahaifiyar ɗan ta dinga kuka, tana ta koke-koke a kan ɗanta. Sai ta ce da shi, je ka wurin Annabi alaihi ka gaya masa, wataƙila ya taimake mu. Da ya je ya faɗa masa, sai ce ku je kai da uwar ɗan ku dinga yin la hawla wala quwwata illa billah. Suka je su ne ƙanƙanin lokaci da daddare suka ji ana buga ƙyaure gwan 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 gwan, sai suka ɗan. Wata faɗar an ce da raƙumi ya kai guda 400, wata faɗa aka ce tumaki da awaki sun kai 4,000. Ya zo ya ce a ƙuƙumi aka sa shi, kawai sai ji ƙuƙumin ya yanke, baƙin ƙarfen ya zube, kawai ya tsallake ya fito, ya tattaro wannan dabbobin abokan gabar ya taho da su gida. Allah ya kawo musu arziki a ruwan sanyi. To wannan la haulan ita ce Annabi alaihi ce adfa'u biha ma adiku wa ma la adiku, abinda zan iya da ba zan iya, zan iya maganin sa da ita. Shi yasa wanda duk ici yunwa ba a miki la haula, to ya yi ridda. Duk wanda ya faɗi wannan kalma ya yi ridda. Ai wulakanci ne ga ita kalmar, tana da muhimmancin gaske, kuma ya wulaƙanta Allah subhanahu wa ta'ala. To wanda ya faɗi wannan, yuqalu lahu, za a ce da shi hudita, an shiryar da kai, ko kufita, an kuma tsaya maka, ko wuƙita, kuma an maka garkuwa, wa tanaha anhu shaydanu, shaydan kuma zai nisance shi. Duk wanda ya faɗi wannan. Da sai aka ce yuqalu ɗinnan, waye zai faɗi haka? An ce mala'ika ne. Allah zai wakilta ya gaya maka cewa an shirye ka, an tsaya maka duk wani abu na duniya da lahira, Allah ya tsaya maka, kuma kariya daga abubuwan da za su kawo mutum cikas a rayuwar duniya, don za su kawo masa cikas a lahira, an masa garkuwa, an kare shi, sannan shaidan zai nisance shi. An ce haka za a yi. Kuma malamai suka ce ita wannan kalmar To wata faɗa aka ce shaiɗan ne zai gaya wa ɗan uwansa shaiɗani, ya za ka yi da mutumin da aka kare shi, aka tsaya masa, aka kuma shiryar da shi? Domin shi shaiɗan me isa ya san haka? Yanzu rawahu Abu Dawud wa Tirmizi wa Nasa'i wa gairuhum. Abu Dawud da Tirmizi da Nasa'i da wani suka rawaito shi. Wa qala Tirmizi hadisun hasan. Tirmizi ya ce hadisi ne kyakkyawa. Zada Abu Dawud, Abu Dawud shi a nasar ware ya ƙara, wa ya qulu ya ani ash-shaytana, sai shaiɗan ya faɗa li shaiɗanin akhara, ga wani shaiɗanin. In wani shaiɗanin ya ga wani shaiɗanin zai je ya farwa mutum, sai ya ce masa kaifa bi rajulin, ya za ka yi da mutumin da qad hudiya, an shiryar da shi, wa kufiya, an tsaya masa, wa wuqiya, an masa garkuwa, ya za ka yi da shi? Kar ma ka taga shi, ka ce za ka ɓad da shi ko za ka cuce shi, ba za ka iya ba. Ya ce to ya aka yi shaiɗan ya san haka? Yana da ilimi, domin wa'annan kalmomin duk wanda ya faɗe su khalisan liwajhi Allah, sai Allah ya masa wannan. Shi shaiɗan ya san haka, wataƙila kuma mai yin ma bai wataƙila zuciyar ɗanye ɗanye ya kasa san haka, yasa sai watsar ba zai ba. In annabi sai ce mana mu yi, to an gama. Alheri ne a ciki da ba shi da iyaka, barinsa kuma halaka ce. Allah ya kiyaye mu. Wa an Anas radiyallahu anhu qala kana akhawani ala ahadin nabi sallallahu alaihi wasallama, wa kana adu ma ya'ti nabi sallallahu alaihi wasallam wal akharu yahtarifu, fa shakala mutarifu akhahu lin nabi sallallahu alaihi wasallam fa qala la'allaka turzaqu bihi. Rawahu Tirmidhi bi isnadin sahihin ala shart Muslim. Yahtarifu yaktasibu yatasabbabu. An Anas radiyallahu anhu, karuna hadisi ga Anas, Allah kare da a gare shi, kala ice kana akhawani, waɗansu ‘yan uwa guda biyu sun kasance ala ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin annabi mai tsira da mucin Allah, ‘yan uwa ne guda biyu. Wa kana ahaduhuma, ɗaya daga cikinsu ya atin nabiya sallallahu alaihi wasallam, yana zuwa gurin annabi alaihi ya zauna a masallaci, ya ɗan farewa annabi alaihi salam, yana jin abin da ake faɗa, yana jin maganganun annabi alaihi salam, yana ganin ayyukan annabi alaihi salam. In ya koma kuma shi wancan ɗan uwan sai ya tsotsa. To wal akharu ya hatarifu, shi kuma ɗayan sana'a yake fita. Wannan ya tare a gurin annabi alaihi salam, wancan kuma yana zuwa sana'a. To sai ran nan sai zuciyar mai sana'ar sai ta motsa masa, dan me ni zan dinga fita na wahalar nema, shi kawai yana zaune a ruwan sanyi yana ta zuwa wurin annabi alaihi salam. To fashe kalmahu tarifu akhaw, sai mai sana'a ya kai ƙarar ɗan uwansa lin nabi sallallahu alaihi wasallam, kuna annabi mai tsira da macin Allah ya rasulullahi, ni nake ta ɗawainiya ke wahala, da tafi na je na yi wannan ne wannan wannan, shi yana zaune sai dai dinga ka ina bashi. Faƙala, sai annabi alaihi salam ya ce la'allaka turzaqu bihi, wataƙila ana arzuta ka ne saboda shi. Wannan zaman da ya zaɓi Allah, yake bin annabi alaihi salamu, yake koyon ilimi, ya tattara rayuwarsa, sanadinsa Allah yake taimakonka. Da zai janye kai ka fita, ba za ka samu komai ba. A wata ruwaya kuma ya yi ƙari ya ce na ma turzaquna bai zo a fa'iku, ana arzuta ku ne saboda rauna na suke tsakanin a ƙarƙashin ku.